Lalacewar al'ummar Hausawa ta kai har za a sami ɗan musulmi wanda yake kalmar shahada ya yarda da cewa azumi ɗaya ne daga cikin rukunan musulunci, amma kuma yana iya ajiye azumi ba don wani abu ba sai don zai fita wani aiki na ɓanna. A cewar ɗaya daga cikin ɓarayin waya da aka kama, waɗanda su ne kuke gani a cikin wannan hoto, ya bayyana cewa bai ɗauki azumi ba, ko kuma su duka biyun ba su ɗauki azumi ba, sai dan sun cewa ba aikin alheri za su fita ba, shi yasa suka ajiye azumin a gefe. Sun yi waɗannan jawabai ne yayin da jami'in hulɗa da jama'a Abdullahi Haruna Kiyawa yake zantawa da su bayan an ci nasarar damƙe su a birnin Kano yayin da suke ƙwacen waya tare da sane ga al'umma.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana DSP Abdullahi Haruna Kiyawa, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar sandan jihar Kano. Waɗannan matasa da kuke gani da wayoyi guda takwas a hannunsu da kuma wasu ƙwayoyi ga su nan, mun samu nasarar kama su ne bayan umarnin kwamishinan 'yan sandan jihar Kano CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI, wanda al'ummar wannan jiha suka yi masa lakabi da nagari na kowa, umarnin faɗaɗa sintiri da kuma yawo da maganin ɓata gari, musamman a wannan wata na alfarma, watan Ramadan. To, mun kama su ne biyo bayan rahotanni da muka samu akan cewa wasu matasa suna shiga su ne wa mutane sane na wayoyi tare da dai sau. To, ga su dai za ku ji daga bakin su. Me sunanka?
Usman M. Usman.
Da ƙarfi.
Usman M. Usman.
Shekarunka nawa?
Shekara na 20.
To, ba mu labari, ga wayoyi a hannunku, ba mu labarin abubuwan da kuke aka kama ku.
To, mu dai wannan dai shi ni nake jan babur.
Na'am?
Ni nake jan babur. Shi kuma wannan shi yake yin sani. In dai waya a gaban aljihunka take. In dai a gaban aljihunka take. To, shi kuma ni ina kallon ka, ina kallon wanda za a ɗaukar wata miro. Zai riƙe kanta. In dai ya riƙe kanta, in na taka mai birki zai to. In dai to an zare ta. Za a ajiye ta a ƙasa. In aka ajiye ta a ƙasa, zai ce shi kuma ya ce mai gida ba ciki za ka kai ni ba. In ya ce ba ciki za ka kai ni ba, ya ce mai gida da Allah ka yi haƙuri. Idan kuma lokacin ya ga abin shi, zai ce wait wait, to za mu tsaya a gurin. Yana zuwa zai ga abinsa a ƙasa, zai ce ya gode, ya gode.
To, wannan wayoyin da na ga a hannunku ga su guda takwas.
Eh.
Guda nawa ne aka ɗauke su aka sace su a yau?
Wannan iya guda shida ne, wa'annan guda biyun, wancan biyun na.
Iya guda shida.
Eh.
To, me sunanka?
Muhammad Ali.
Na?
Muhammad Ali.
Shekarunka nawa?
22.
A ina kake da zama?
Da Yobe State.
Ina a Yobe?
Cikin garin ta.
To, ba mu labari, me ka zo yi Kano?
Na zo sane.
Da ƙarfi, dago kanka.
Na zo sane.
To, ba mu labarin ya aka yi.
Mun fita sane. Yau da safe. Mun samu waya guda shida.
Ya kuke yin sanan?
Za mu lallaba mu sa hannu a aljihunka ne mu cire. In ka gani mu baka abinka. In baka gani ba mu tafi da shi.
To, kamar kun ɗauki tsawon watanni ko kwanaki nawa ko shekaru nawa kuna wannan abu?
Kai. Ni a garin nan shine yau, jiya da daddare ma na sauka mota ne.
Sau nawa ka zo Kano a baya?
Ko sau ɗaya ban taɓa zuwa ba, shine zuwa na na yau.
To, ya aka yi ka san shi wannan mutumin?
Yana zuwa garinmu.
Eh?
Yana zuwa garinmu, mun yi makaranta ɗaya da shi.
Wace makaranta?
Bodi.
Wace bodin ɗin?
Suleiman Idris na Yobe School.
Na?
Suleiman Idris.
To, bayan wannan ga wannan kuma hada ƙwayoyi a hannunka. Ba mu labarin waɗannan ƙwayoyin ga su nan, wani irin ƙwaya ne?
Wannan 502 ne.
Da kuma wacce?
Da AZ.
Na?
Da AZ.
To, me ake da shi?
Sha aiki.
Na?
Sha aiki.
To, yaushe kuka sha wannan ƙwayar da muke gani a hannunka ga su nan, yaushe kuka sha?
Wannan duk ɗazu da safe ne.
Na?
Ɗazu da safe.
Misalin ƙarfe nawa?
To, ya wuce dai misalin ƙarfe 9 ba ko 8:30.
Mu ga harshenka kamar buɗe sosai, buɗe bakin. Wannan kalan me a harshen naka?
Kalan alawa ne.
Alawa ne?
Eh.
To, magana labarin azumi fa?
Labari?
Eh, bayanin azumi.
Ana azumi, ni yau ne kawai ban yi azumi ba.
Kai fa?
Ni ma haka ne. Yau na kaɗai ban yi azumi ba.
Kuna nufin cewa da safen nan kuka sha makwayan kenan?
Ni saboda za mu fita aiki, saboda na san haram ce za mu fita, shi sa ina azumi, amma ban taɓa shan azumi ba sai yau. Yau ne kawai ban yi azumi ba.
Saboda fita wannan aikin?
Eh.
To, kai kuma fa?
Ni ma saboda na san cewa sata zan fita.
To, gashi ma dai a lokacin da muke musu wannan tambayoyi, ga ɗaya daga cikin wayar ba wani wacce ake kira ɗin nan.
Wayata ce, wayata ce.
To, gashi ana kira a ciki. Kamar yadda kuka gani nan dai suna babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, kuma lokacin da muka kama su, mun kama su da wannan karamar jaka da wannan shi ɗan Yobe ake tara wayoyin a ciki.
Wanda kuma ga wata jaka can a sama da kayan sawa ita ma a ciki, wanda muna zargin cewa suna amfani da ita ne idan sun biyo sun karɓa su canja kaya. To, kamar yadda kuka gani yanzu dai kwamishinan 'yan sanda CP Sama'ila Shu'aibu Dikko FSI ya sa an dawo da su babban sashen binciken manyan laifuka da ke Bompai, wanda da zarar an kammala bincike za a wato gurfanar da su a gaban kotu. To, yanzu daga wannan abun a iya safiyan nan, daga safiya zuwa hantsi, gashi sun saci wayoyi guda shida. Allah ne fa ya san cewa waɗannan mutane idan suka wuni a garin nan irin wato wayoyin al'umma da za su sana, musamman a wannan yanayi da ake ciki na azumi. Ubangiji Allah ya tsare mu ya kuma kare mu daga sharrin su. A ka ce me?
Amin dan girman Annabi Muhammad.
Ka ji abin da ce kuwa? Na ce fa Allah ya kare al'umma musamman a wannan wata mai alkhairi daga sharrin ku.
Kare mu kuma mu ma Allah ya yi mana.
To Allah subhanahu wata'ala muke roƙo da ya shiryar da ire-iren waɗannan bayan Allah. Yaya kuke gani ‘yan uwa, menene abin da ya janyo lalacewar 'ya'yan Hausawa aka waye gari ko a watan Ramadana ba sa jin tsoron su saɓa wa Allah? Yanzu dai kun ga waɗannan sun yarda cewa suna iya ajiye bautar Allah saboda kawai su je su biya buƙatar son zuciyarsu. Waɗannan in kuka duba a zahiri masu ɗan imani ne, ko ba a ce ma'abota imani ne, kawai kangara ce da lalacewa. Domin duk mutumin da ya san cewa ba daidai ba ne yana azumi ya sata, har yake tunanin bari ya ajiye azumin sannan ya Allah ya kyauta, sannan ya satar, duk da yake hakan shi ma wani jahilcin ne, wato abin da ake cewa hauka da naɗi, jahilci kan jahilci kenan. Domin ai laifi ka ƙara kan laifi, gwanda ma ka yi azumin kana satar, wato kai satar kada azumin ka a bakinka sai ya zama alhakin satar daban. To amma yanzu alhaki biyu fa suka haɗa, ga alhakin sata ga kuma alhakin ajiye azumi, tare da cewa ta yiwu fa sun yi da kyakkyawan niyya kamar da muka ambata, sun yi ne da niyyar kada a ce ga azumi a bakinsu kuma su tafi suna irin wannan. A taƙaice dai ta yiwu kunyar azumin suke ji, shi yasa ba za su iya zakewa irin wa'ancan mugayen ayyuka suna ɗauke da azumi ba. Akwai wata mas'ala da malamai suka tattauna game da wanda zai ajiye azumi ko kuma wanda ya halatta ya kasuru, shin ya halatta ga mai zunubi ya ajiye? Akasin abin da waɗannan suka fahimta, abin da malamai suke cewa shine an yi rangwame ga dukkan matafiyi zai iya shan azumi, sannan kuma a ainihin wato zai iya yin kasaru a wannan halin tafiya, amma idan tafiyar ba ta saɓan Allah ba ce. In ta saɓan Allah ce dole ya azuminsa, ba maganar ya sha. Suna cewa ai saboda shi wancan rangwame an yi wa mai ɗa'a ne, shi ko wanda zai yi tafiya ta saɓan Allah ta za a yi masa rahusa a cikin tafiyar da zai saɓa wa Allah, ya amfani da sauƙin Allah kuma ya saɓa wa Allah? Don haka suke cewa don haka sai ya yi azumi. Duk mutumin da ya tafi wani gari don ya je ya sha giya da azumi, ko kuma ya tafi don ya zina ko don ya sata, to wannan tafiyar da zai duk wahalar wannan hanya ɗin da zai sha dole sai ya yi wannan azumin, ba masa rangwame ba. Amma in tafiyar ta ɗa'a ce ko ta halal, kamar wanda ya tafi sadar da zumunci ko wanda ya tafi kasuwanci, wannan an halatta masa ya sha azumi. Wannan shine abin da jumhurin malaman fiqh har da malikiya suke akai, domin faɗin Allah madaukakin sarki fa man turra ghaira baghin wala adin fala ithma alai. Game da cin mushe, wanda ya tsinci kansa a wani yanayi da ainihin wato ga mushe kuma bai samu abin da zai ci ba, yana tsoron halaka, suka ce to nan ana magana ne akan wanda ya tsinci kansa a hannun larura, amma kuma da sharaɗin ghaira baghin wala adin. Sai suka ce ghaira baghin ya zama tafiyar tasa ba wato kada ya zama ba bisa zalunci ba ne zai ci hakan nan da ganganci, larura ce ta sa. Wala adin ya zama na cewa ba dan ta'adda ba ne, ma'ana bai fito a tafiya wacce take ta saban Allah ba. Haka wasu malaman suka ce. Wasu kuma suna cewa ghaira baghin ba wanda zai ci hakan nan ba ne ba wani dalili, wala adin sannan ba kuma wanda zai ƙetare iyaka ba ne a cin, ma'ana wanda in ya zo ci bayan ya ƙoshi kuma ya ci gaba da ci saboda ya ji daɗin naman. To maganganu da yawa malamai dai sun tattauna, amma wannan magana ta farko ita ce tafi yawa a wajen malamai, cewa ba a yi rangwame ga wanda yake a halin tafiya ta saɓan Allah ya sha azumi ba. Kaga akasin abin da su suke zato shine, su a zaton su shine tunda suna saɓan Allah kawai bari su sha azumi, tunda wannan aiki da fitowa da za su yi fitowa ce ta saɓan Allah. To idan muka sake duba al'amarin za mu ga cewa ita wannan mas'ala da muka tattauna, akwai kuma malaman da suke ganin cewa ko da tafiya ta saɓan Allah ce ya halatta mutum ya ajiye, ko kuma ya halatta mutum ya kasaru, ko kuwa in ya shiga halin darura ya rasa abinci, duk irin larurar da wani mutum ya faɗa aka halatta masa cin mushe, shi ma ana iya halatta mai in ya tsinci kansa a wannan larurar. Suka ce sauƙin ba shi da alaƙa da halayyar ɗan adam, yana da alaƙa ne da mashakka, wahalar da zai sha a wannan tafiya. Domin Allah ya fa man tsura ghaira baghin wala adin.
Kaga a nan gurin ghaira bagin suna cewa masu wannan fatawar shine wanda ya ci babu dalili, hakan nan ya je ba tare da darura ba. Wala adin, shi kuma shine wanda bai ci bisa ƙetare iyaka ba, ma'ana ya zo ci da larura amma kuma bayan ya toshe yunwa cikinsa kuma ya ce sai ya ci ya ƙoshi. To wannan shi ake nufi, ba wai ana nufin mai tafiya saban Allah. Wallahu ta'ala alam. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu ta'ala da shirya da wa'annan bayan Allah, ka shirya da al'ummar musulmi, ka yi mana matsin rayuwa da muke ciki, amin. Wa sallallahu wa baraka ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.